Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mun saurari nasiha mai ratsa jiki kuma da ta dace da maudu'in abin da ya haɗa mu daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum. Hakika ya dace da cewa a ja hankalinku waɗanda kuka yi auren nan akan waɗannan abubuwa da malam ya magana a kansu. Kyawawan ɗabi'u da kuma riƙe amanar aure. Waɗannan abubuwa su za su ku fitar da mu kunya. Dukkan kuɗin nan ba za mu so bayan kun haɗu a nan a masallaci, kafin a ɗaura aurenku iyayen yaran da kuka aura sun amince da ku ne saboda Allah. Ku kuma muna alaƙa da ku ne saboda Allah. Kuma duk fuskokin da kuke gani a nan saboda Allah suke muku addu'a kuma suke taya ku murna. Ina roƙonku saboda Allah kar ku ba mu kunya. Ku je a cikin gidajen aurenku da zamanku da iyalanku, ku yi wa addinin musulunci kyakkyawan wakilci. Ina sha'awar ganin ɗalibin ilimi da ya iya zama da iyali sama da yadda nake sha'awar ganin kowane irin mutum da yake wata harka ta duniya ya iya zama da iyali. Saboda ɗalibin ilimi shine wanda yake ji ana karanta aya, ana karanta hadisi. Sauran mutane duka ba dole ba ne ya zama daga aya da hadisi suke ɗaukan darasin zama da iyalansu. Amma ku daga aya da hadisi ake karantar da ku yadda za ku magance matsaloli idan akwai, yadda za ku haɓaka kyakkyawar zama idan irinsa ake yi. Ina so in tuna muku da cewa ina ji a raina gafarta malam waɗannan bayan Allah dukkansu iyayen da suka auri ‘ya'yansu ba na tsammani akwai wanda aka wahal da shi. Sun yi musu sauƙi ne saboda amsa faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mai addini ya zo neman ‘ya'yanku ku bashi. Hadisi ne ingantacce a cikin sunan. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju, ko idza khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju, illa taf'aluhu takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir ko wa fasadun arid. Idan mai addini kuma mai kyakkyawar ɗabi'a ya zo neman aure a wurin ku, ku auren masa. Idan ba ku yi ba za a samu fitina da ɓarna mai yawa. Mun samu wani ci gaba a cikin al'ummarmu a yanzu sakamakon yawan karantarwa da watsuwar ilimi da aiki da shi a cikin al'ummarmu. Mutanenmu gafarta malam suna girmama masu addini daidai gwargwado. Da yawa daga cikin waɗannan ai 'yan boko ne, amma na tabbatar ba don bokon su aka ba su auren nan ba. Ga sunan injiniyoyi ne a jere, amma wani baka ma san injiniya ba ne. Wasu 'yan kasuwa ne, amma ba don wannan ake la'akari ba. Shi aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka yi la'akari da qualification ɗin mutum, kar ka yi la'akari da CV-nsa, kar ka yi la'akari da potential zai zama kaza zai, duk wannan ba shi ba ne. Ka dubi baya da yanzu, yana da addini, yana da mu'amala, kawai ka bashi ya. Duk sauran abin zai yi kyau. Mutane suna da baiwa kala-kala, Allah ya ba wa kowa baiwarsa. Amma in kaga aure yayi kyau to an dawo shawarar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shi mutum yana da shi shikenan ya cika sharadin da za a bashi aure. Ina so in ja hankalinku da cewa iyayen nan da suka amince muku saboda addini da kyakkyawan zato akan kuna da hali mai kyau, kar ku yi abin da zai sa a ce Ai ustazu, ai malamai, ai almajirai, ai ɗaliban ilimi, a bi faɗinsu, kar a bi aikinsu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa yake hanawa duk addinin mutum idan bai da kyakkyawar ɗabi'a, bai da haƙuri, kar a bashi aure. Ai Abu Jaham sahabinsa ne, kuma nasa ne, yana son sa, amma ya ce wa Fatimatu karki aure shi. Ta ce yana neman aure na, ya ce karki aure shi saboda bai da haƙuri, yana dukan mata. Duk wanda yake sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Annabi ya yarda da addininsa, amma sai ya ce da ɗabi'unsa. Abin da muke so ku je ku nuna shine ɗabi'a, addini kan mun gani.
Mun gani.
Iyayen ma sun gani, shi yasa suka baku. Amma don Allah ku zama wakilai na nagarta da za ku yi haƙuri da mata. Duk abin da malam ya faɗa ɗin nan, ba abin da zai iya ɗabbaƙa shi sai haƙuri. Idan dai kace za ka yi gaggawan hukunci akan duk abin da mace ta yi, ba za ka iya zama da ko ɗaya ba. Shi yasa nake yawan faɗa cewa idan kana jira sai ka samu haɗaɗɗiyar mace da za ta maka irin yadda kake so, to ka je ka auri namiji. Kago ba zai yiwu ba. In dai mace za ka aura, to ba yadda za ka yi ka auri mace kuma ka ce ta maka hali irin naka kai kuma namiji, ai ba zai yiwu ba. Ita ma haƙuri take yi da kai ba, saboda ita ma ta fi so ta zauna da mace, saboda shi ne suka fahimci juna iri ɗaya. Amma kai dole risinawa, kin zama ɗauko-ɗauko, kin zama miƙo-miƙo. Duk wannan haka za a zo a canza mata, da rayuwarta ba haka ta saba ba. Da tana yanga, sai ta ga dama ta fito in ka zo gidansu, sai ta ga dama ta ɗauki waya in ka buga, sai abin da aka yanke ka biya kuɗi. Yanzu sai abin da ka ga dama, tana don Allah a ƙara mana, kana ba za ka ƙaran ba. Da kuma ba haka ake yi ba. Don haka ta zo ta ga rayuwa ta canza, ita ma haƙuri ta yi. Kai ba za ka yi la'akari da wannan ba, kai ma ka haƙura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa iyaye gargaɗi cewa su ba ku aure saboda addini da ɗabi'a. Ku kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya muku gargaɗi cewa ku kyautata wa abin da aka ba ku saboda Allah. Ina kira gare ku don Allah da dukkan ustazu, don Allah ku fidda mu kunya a wurin sirkai. Kar ku yi abin da zai sa a ce wani ga addini amma ba kyakkyawan ɗabi'a. Saboda abubuwa guda biyu ne daban-daban. Akwai wanda yake da addini amma bai iya mu'amala da mutane ba. In ka zo haƙƙin Allah a masallaci sai dai ka gudu ka bar shi. Akwai kuma wanda a waje yana da kyau kyakkyawan mu'amala amma ba ruwansa da addini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haɗa duka biyu. Me ma'anan man tardauna dinahu? Shine wanda yake sauke haƙƙin Allah. Yana bauta wa Allah domin ya san auren zai yi ne don neman aljanna. Aljanna ko ba a samun ta sai an mata aiki. Don haka ya sauke haƙƙin Allah. To amma kuma ba zai tauye haƙƙin abokan mu'amala ba, wanda ya fara daga kan matarsa. Ɗabi'u masu kyau ana fara gani ne a wurin mutumin da idan ya mutu waye ya fi kusa da shi ya ba da shaida a kansa. Kana faɗuwa ka mutu, mai matarka za ta ce? Shin za ta ji ta huta ko za ta ji ta shiga wani yanayi saboda yau babu mutum irin wane, babu mai hali kaza, ba mai hali kaza. Matarka, ‘ya'yanka, surukanka, iyayenka bayan ka yi aure, ‘yan uwanka, ya mu'amalarka take da su, sannan mutanen waje. Ana so a ga wai wanda idan ya yi aure ɗabi'unsa za su dace da alamar ya yi aure, a ga irin yadda yake da kyakkyawan mu'amala a ciki har a waje ma a gani. Shi ne wanda aka yarda da ɗabi'unsa. Zan cika da wata kissa da take nuna irin yadda tasirin kyakkyawar ɗabi'a ke yi akan mutum wajen a yarda da shi a bashi aure. Wallahi mutane yanzu gafarta malam, saboda wayewarsu da addini, kowa in yana da ya za ka riƙa ji da yawa za su buga maka waya su ce malam ina da ya, malam ko a taya ni da addu'a ko kuma a kawo wani ustazu ya aure ta. Ba wai bata da manema ba ne, zai ce shi bai gamsu ba, shi ya ji wa'azi ya ji yana son wanda in an je an yi auren nan to hankalinsa zai kwanta cewa ‘yarsa za ta samu ƙaruwa a addini, ta nemo musu albarka a iyalinsu.
Sannan kuma za ta je ta yi nagarta saboda ta samu wanda zai taya ta nagarta. Idan ba a samu a wurin mai addini ba, wurin wa za a samu? Idan mai addini ya je kwafsa, to ina za a je kuma a samu abin da ake so? Shi yasa ba na jin daɗi wani ya bugo maka waya ya ce malam gawa ne, malami ne ko mai addini ne, na bashi ya tawanci, amma malam ka ga wulaƙanci, ka ga rashin haƙuri, ya zage ta, ya dake ta, ya yi kaza, ya yi kaza. Tsarin aure fa ɗayan biyu ne, fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan, ko a zauna lafiya ko a rabu, amma ba wulakanci, ba wani abu a tsaka-tsaki wai ana zama ana lallabawa. Allah ya ce babu wannan. Ko ku zauna lafiya, ka daidaita tsakaninka da ita, ke ki yi mai kyau ki sauke haƙƙinki, kai ka yi mai kyau ka sauke haƙƙinka, sai dukanku ku zama daidai. Idan ba zai yiwu ba, wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati, kawai a rabu. A fi zarginka da cewa ka sakan musu ya sama da a zarge ka da cewa ka wulaƙanta musu ya. Idan ka ga cewa abin da ka yi mata tsammani mai kyau na addini da nagarta ta zo gidanka sai ka ga babu, ta madadin ka wulaƙanta ta, ka kira iyayenta ka sanar da su, su taya ka gyara. Idan ba za su iya ba, ka barta a cikin mutunci, amma ka wulaƙanta ta, kar ka yadda da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ishi mutum sharri a ce yana wulaƙanta wanda yake ƙarƙashinsa. Mace a ƙarƙashinka, ‘ya'ya a ƙarƙashinka, kuma a ce kana wulaƙanta su, ƙarshen sharri ya tabbata a kanka. Wani daga cikin magabata, duk da cewa yana cikin ƙarnoni na tsakiya ne, cikin ƙarni na shida ne, ana ce masa Alƙadi Abubakar Albazzar, wanda Ibn Rajab a cikin Tabaqatul Hanabila ya ba da labari a kansa. Ce mutum ne mai nagarta da addini, yana zama a Baghdad, amma talauci da kuncin rayuwa ya dame shi. Abincin da za a ci a gidansa ya gagare shi. Yana da mata da 'yan iyalinsa. Bai samu wata sana'a ƙarƙarfa ba, amma saboda addininsa aka ba shi yarinya. Ku gane muhimmancin kar ka lura da nawa mutum yake da shi, ka yi la'akari da yaya yawan addininsa, ya yawan kyakkyawar ɗabi'arsa. Kar ka tsaya da addini zalla ka zo ka ce na yi amfani da hadisi ban gane ba. A'a, ka binciki ɗabi'unsa, ka binciki mu'amalarsa. Kar ka tsaya ka dubi ya yake sa riga, ya yake sallah kawai, wannan duk addini ne. A'a, yi la'akari da mu'amalarsa da mutane, ya mu'amalarsa da yarka, in ɗan wani abu ya faru tsakaninsu ya kaga yake warwarewa. Tun daga waje ake gane ya mutum zai yi in ya zo ciki. In kaga mutum yana yawan faɗa da yarinya, yana neman ta, yana ba da umarni, yana kaza, yana irin wannan, to ka gane alamar cewa in an zo ma ba za a daidaita ba. Amma yana haƙuri akan abubuwa masu sauƙi, to zai iya sa in ta zo aka yi abu mai wahala ya yi haƙuri. Amma idan baya iya haƙuri akan abubuwa masu sauƙi, to in ta zo min babi aula, ko abu mai sauƙi ne ba zai yi haƙuri akai ba. Sai ya fito yana neman abin da zai samu ya ciyar da iyalansa, yana ta nema bai samu ba. Kawai yana wucewa sai ya ga wani ƙunshi a wata jaka ta alhariri. Yana ɗaukan wannan ƙunshi sai ya gane alamar wani ne ya yar, amma Allah bai sa wani ya tsinta ba. Sai shi idon sai ya fara zuwa sai ya ɗauka. Yana zuwa gida ya je buɗe sai ga lu'ulu'u ne a ciki. Kaya ne na kuɗi mai yawa. Gashi kuma yana tsakiyar talauci. Yana neman abin da zai ci ya rasa, zai dawo gida ya ce wa iyalansa ku yi haƙuri ba mu samu ba. Sai ya samu, da ya zo sai ya ɓoye. Yana jira Allah ya kawo mai shi. Ilai kuwa can yamma yana fitowa sai ga wani mutum yana cigiya a kasuwa. Yana cewa na batar da wata jaka mai lu'lu'u a ciki. Ina neman duk wanda ya samu ga tukuicin da zan bashi dinari 500. Dinari 500. Kar ku manta, dinari ɗaya ba yanzu rubu'u dinar shine 100,000 da wani abu ba? To dinari ɗaya fa 400,000 da wani abu. To ko da 400,000 kaɗai shine dinari ɗaya, to sama da naira miliyan 200 ne tukuici da zai baka idan kai katsinta. Yana riƙe da shi yana duk wanda ya samu ga tukuicinsa. Sai da ya bar shi ya gama sai ce mishi zo mana. Suka zo sai je da shi gida. Ya ce mishi yaya wannan ƙunshi naka yake? Ya ce a cikin wata jaka ce mai kama kaza mai kama kaza.
Ya gama cika bayanin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai shiga ya ɗauko, sai ya ce ita ce wannan? Ya ce ƙwarai ita ce. Buɗe ga gari, ya buɗe, ya duba, ya cika? Ya ce ya cika. Ce to alhamdulillah, ka ɗauki kayanka. Sai ce to ga tukuicin da na yi alkawari. Shi kuma sai ya ce masa a'a, mu in mun yi saboda Allah muke, ba ma karɓar tukuici. Ce na maka ne saboda ina neman yardar Allah, kuma kayanka ne dama annabi ya ce a mayar maka, kuma annabi bai ƙara bayani cewa in an mun kyauta in karɓa ba. Wannan kyautan fa malam ai ba laifi ba ne. Man sana alakum ma'rufan fa kafi'u. Amma ya ce shi a muru'a irin tasa ba zai karɓi abin da yana neman lada a wurin Allah ba, don haka la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ce riƙe kayanka ka tafi. Ana jin yunwa a gidansa gafarta malam. Ya haɗa shi da Allah ya karɓa, ya ce wallahi ba zan karɓa ba. Ina jira Allah ya biya ni, ba zan karɓi naka. Ya karɓa, abin ya yi ta bashi mamaki, ya tafi. Dama baƙo ne a garin. Sai tashi ya tafi abinsa. Shi kuma alƙazi Abubakar yana zaune a garinsu yana ta tunanin ya za a yi rayuwa ta canza ne, ana ta shan wahala. To ka san mun sha faɗa cewa idan ka zauna a garinku ka ga gari ya ƙi ya canza, ka bar garinku, in Allah da Allah zai kawo a wani gari. Mutane da yawa sun kasa gane wannan. Tagharrab anil awtani fi talabil ula. In kana neman ɗaukaka ka kasa a garinku, kar ka zauna a garinku, fita waje. Ta yiwu arzikinka da iliminka da ɗaukakarka duk suna waje. Ka shiga duniya, abin da aka sani ga namiji kenan. Saboda haka sai tashi ya ce kawai bari in tafi. Sai ya je ya hau, ya shiga jirgin ruwa, suka kama hanya zai tafi nema saboda Allah. Suna cikin tafiya kuwa sai igiyar ruwa a guguwa sai ta zo ta kada, sai igiyar ruwa ta kada, sai wannan jirgin ruwa nasu sai ya kife, sai kowa ya halaka, sai shi kaɗai ya samu allon jirgi ya riƙe, Allah ya tserar da shi. Ya yi ta ja, ya yi ta ja, ya yi ta ja, ya tserar da shi har zuwa wani tsibiri. Yana zuwa ya hau wannan tsibiri sai ya ga wani gari ne. Ya je ya samu mutanen garin, alhamdulillah mutanen kirki. Sai ya je masallaci ya zauna, aka yi sallah, sai zauna yana karatun Qur'ani da ƙarfi. Sai wani ya ji shi, sai ya zo ya ce kai masha Allah, ka iya karatu haka? Ai da muna neman malamin Qur'ani. Don haka dan Allah ka karantar da mu Qur'ani. Sai ce bismillah. Su kuma da yake mutanen kirki ne sai suka ce to wannan malami da ya zo bako ya bar harkokinsa, bari mu masa mukafa. Sai suna haɗa masa abin ihsani suna bashi, suna tara masa kuɗi suna bashi, yana karantar da su, yana karantar da 'ya'yansu. To ana nan ana nan sai suka ce ya kamata malam mu yi maka aure. Ya ce to ai ni na bar iyalai na zo nema ne a nan. Suka ce a malam bai kamata malam yana zaune a nan ko ba iyalai, kuma malamin Qur'ani ai kai kan. Haka akwai wani bawan Allah da ya rasu kwanakin baya, ya bar ‘yarsa budurwa, ya yi wasiya cewa sai an samu mutumin kirki kafin a bashi ‘yarsa. Kowane ne ko ba a san shi ba, in dai mutumin kirki ne mai addini a bashi ‘yarsa. Haka mun yi mitin cewa don ‘yar ta musamman ce. Sai muka ga muku duk garin nan ba mutumin kirki da muka shaida akan kirkinsa sai kai. Kullum tun da ka zo karatun Ƙur'ani sai har ka karantar da addini sai kyakkyawan mu'amala. Haka muna so a baka wannan ya. Sai ce ya yarda. Da daga farko sai ya ja. Shi yanzu ya zo neman, aka ce a'a ka yarda, sai ya yarda. Dan abin da ya samu yana aika wa iyalansa kafin daga baya ya samu damar da zai je. Sai aka zo aka ɗaura masa aure da yarinya. Wannan yarinya aka kawo ta gidan ango. Yana shiga ɗakin amarya. Abin mamaki sai ga wannan yarinya mahaifinta na ya mutu mai kuɗi ne. Sai ga wannan yarinya ta sa abun wuya da warwaro da sarƙa na lu'ulu'u. Tana zuwa da shi sai ga lu'ulu'un nan ne wanda ya tsinta. Sai ya gan shi a wuyanta, ya gan shi a hannunta, ta yi mundaye da shi. Ashe an yi mata sarƙa da shi, an yi mata abu, ya ƙunshe sauran kuma. Ya ce wannan kuma na ajiye ne ki ba mijinki. Duk wanda za ki aura, ya gama wasiya ya ce wannan duk wanda za ki aura ni dai a ba da kewa mutumin kirki. Da aka kawo yarinya sai ya tsaya yana ta kallon wannan abu.
Sai aka ce me ya faru? Sai ce wani abun mamaki nake gani akan wannan lu'ulu'u, kamar na san lu'ulu'u ne. Sai ɗaya cikin matan da suka kawo yarinya, gwaggwanta ce ko innarta, sai ta ce mishi aiko akwai abun mamaki akan wannan abu. Ta ce ai baban yarinyar nan ya taɓa yin tafiya ya ɓatar da wannan abu. Don haka yayi ta nema, daga baya ya samu. Sai dawo ya ce mana ya samu a wurin wani bawan Allah. Ya ce shi bai taɓa ganin mutum mai kirki irin wannan ba da amana. Don haka ya dawo kullum yana amana Allah, yana addu'a Allah ya sa ‘yarsa ta auri wannan bawan Allah. Kullum addu'ar da yake yi ke. Da ya zo mutuwa, tunda bai samu Allah ya kawo mutumin ba, sai ce to sadaukarwa a madadin wancan, Allah ya sa duk wani mutumin kirki ya ci arziki albarkacin wancan. Don haka sai ya ce in an zo a raba, ita a yi mata wannan, sauran kuma shi ba zai taɓa ya sayar ba. Ya ba da ‘yar amma ta kai wa mutumin kirki, yadda wancan ya ba shi kyauta ba tare da ya karɓi komai ba, shi ma ya ba mutumin kirki kyauta. Hadhihi bida'atuna ruddat ilayna. Wannan bawan Allah ya fashe da kuka ya ce Allahu akbar. Wannan shine aikin da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun yarda da addinin mutum ku bashi. Yarda da yayi da addini yasa bai ma san mutumin ba, amma ya dora akan siffa ta addini, sai gashi ta fada a hannun da yafi kowanne dacewa, hannun da dama yake addu'a akai. Darasin da za mu ɗauka a cikin wannan shine, idan ka yi nagarta saboda Allah, to Allah zai cika maka da nagarta ko a yau ko a gobe. Nagarta ba ta taɓa faɗuwa banza, alheri baya faɗuwa banza. Don haka idan ka yi alheri a yau, Allah zai saka maka ko da gobe ne ko jibi, kai dai kai alkhairi. Abu na biyu shine, kai idan zaka aurar da ‘yarka, ka yi addu'a kuma a zuciyarka ka ji da gaske saboda Allah mai addini kake nema. Abu na uku, ka yi ƙoƙarin nemo wa ‘yarka mai addini. Shi fa yake ta neman yaya za a yi a ce irin wane ya auri ‘yarsa. Ai ya san wancan matalauci ne bai da shi, amma shi irinsa yake nema. Arziki mai sauƙi ne zai iya zuwa daga wurin Allah, amma nagartar ita tafi wahala. Allah yana ba da arziki wa wanda ya so da wanda baya so, amma Allah baya ba da nagarta sai wanda yake so. Don haka nagartar ta fi tsada sama da kuɗin. Sannan yana daga cikin abin da za mu fahimta a nan shine, idan Allah ya nufe ka da arziki sai ka yi, ko arzikin yana nesa ko yana sama, sai ya sauko ya zo inda kake. Abu na gaba da za mu fahimta shine, ka nemi halal kuma ka dogara ga Allah akan halal kaɗai. Allah zai azurta ka ta inda baka tsammani idan dai ka ji tsoron Allah. Wannan mutum shubuha kawai ya ji a ransa cewa yana neman ladan lahira, bai kamata ya hada da duniya ba, don haka baya buƙatar a bashi kyauta. Yanzu inda ya karɓi dinari 500, za ka kwatanta wannan kuɗin da kuɗin da yau ya samu? Don haka a da can ya samu ladan a wurin Allah cikakke, yau kuma gashi ya samu abin da wannan ya so ya samu tare da ƙari a kai. Sannan wannan ya nuna cewa nema wa iyalanka abinci bai zama dalilin da zai sa ka karɓi haramun ba. Idan nagartattun mutane suna gujewa shubuha ma akan abin da za su ciyar da iyalinsu, kai me zai sa sai ka ci haram? Idan yau da gobe da kai da iyalanka kuna wahala, wannan wahala ba ta dawwama. Gobe da jibi da gata duk naku ne, a hannun Allah yake. Allah yana iya kawo arzikin da zai sa ku manta da jiya da shekaran jiya. In ko kace ko ina zaka wawura, to Allah yana iya kawo talaucin da zai sa ku manta da daɗin da kuka ji jiya. Sannan in an mutu kuma, abin da yake gaba kuma yafi na baya yawa. Don haka mu yi nagarta, mu nemi alheri a wurin Allah, mu nemi arziki a wurin Allah, akwai shi da yawa a wurin Allah. Sannan abu na ƙarshe shine, ku tashi ku nemi na kanku, kar ku zauna ci ma zaune. Idan ka nema a nan baka samu ba, ka nema a can. Ku ci gaba da gwagwarmaya ta yadda za ku riƙe iyalanku da iya abin da Allah ya baku na halal, amma kar ku tsaya akan hanya ɗaya. In ka buga nan bai yi ba, ka buga can, kai ta hozilin har Allah Maɗaukakin sarki ya kai ka inda kake so ka je. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana.